Baiti Broadcasting Service, ABS, tashar 'yanci da sadaukarwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض، صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Zan fara da taya mu murna murnan zagayowar ranar Idil Gadir, ko kuma in ce ranar Idil Gadir, wanda a wannan shekara 1447, wanda Allah ta'ala ya mana tofiki da ganin wannan yini. Muna godiya ga Allah ta'ala, muna cewa alhamdulillah alladhi ja'alana min almutamassikina bi wilayati amirul mu'minina wal a'immati min wuldihi alaihim assalam. Alhamdulillah alladhi akramana bi hadha al-yawm waj'alana min al-mufina bi ahdihi ilayna wa mithaqi alladhi wathaqna bihi min wilayati wulati amrihi والقوام بقسطه، ولم يجعلنا من الجاهدين والمكذبين بيوم الدين. الحمد لله الذي جعل كمال دينه وتمام نعمته بولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. Wannan yini ne mai alfarma wanda aka ambata shi da Idullahi Akbar, wanda aka tambayi Imam Sadiq alaihi salam cewa ko musulmi suna da wani idi bayan Juma'a da Idil Fitr da Idil Adha, ya ce na'am, azamu ha hurmata, wanda tafi ma daraja sai ranar 18 ga watan Zulhijja, ran da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi ya nasabta Ali bin Abi Talib Amirul Mu'minin, yana cewa Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wa ansur man nasarahu wa khazul man hadara. Wannan yini ne da aka san shi a tun dauri, duk annabawan farko duk sun san da shi, kai a sama ma an san da shi, ana ce masa a sama yawmul ahadul ma'hud, a ƙasa kuma ana kiran shi yawmul mithaqil ma'khudh wal jam'il mashhud. An san shi a sama, an san shi a ƙasa. Wani abin al'ajabi za mu iya cewa shi 18 ɗin nan bisa haɗari ne ya auku. Sun ce lalle bai kama da haɗari ba, don da haɗari ne da bai zama idin da annabawan farko suka san da shi, dama akwai shi kenan. Sannan kuma wani abu da abin sani a tarihi ya nuna cewa a rana mai shigen ta yau ne 18 ga Zulhijja, ainihin al'ummar musulmi a birnin Madina suka yi dafifi suka je gidan Ali bin Abi Talib karamallahu wajahu. To sai da haka suke ce masa. To su duk wanda ya sarauta, in an naɗa mutum gwamna, suna ce mashi amirul mu'minin. Yanzu ma kaga muna da amiran mu'minin biyu tutu a nan a samu gwamnoni. To don da ya zama gwamna suna ce mashi amirul mu'minin. To wannan lokacin suka je gidan Ali bin Abi Talib karamallahu wajahu, suka ce shi za su yi mabaya bayan kashe gwamna. Mutane sun kashe gwamna, suka gaba su da gwamna, suka ce ne ce a ku je ku yi abin da kuka saba, ku zaɓi gwamna, ni kuma zan yi abin da na saba, zan riƙa ba da shawara, in sun yi kwaɓa in riƙa gyara musu kamar yadda na saba. Suka ce billahi alaika, mun san ya ishe mu abin haka, mun tabbatar da mu haƙƙi naka ne, mun tabbatar cewa haƙƙinka ne, kai ne da abin. Ya ce a in zama maku waziri ya fi alkhairi gare ku da in zama ku amir, saboda ka san amiri suke naɗa ko yawa. In zama ku waziri, wato mai ba da shawara, ya fi alkhairi gare ku da in zama ku amiri. Saboda mene? Su abin da suke so, abin da zai daidai ga maslahan duniyarsu, ba maslahan addini ba. To shi ko in amirul mu'mini ne, shi zai ja su a tafarkin addini ne. To wanne suke so? Wanda zai ja su akan mene? Al'amarin duniyarsu. To shi ya fi dacewa da wannan? Lallai ba shi ba ne. Sai su zaɓi sai wanda suke so yadda suka saba, in yi musu bai musu ba, kamar yadda suka je suka kashe wannan gwamna ɗin, kaga sai su kashe shi su sa wani. To suka ce lallai su lallai shi ne kawai. Sai ce to ba zan karɓi bayan ku ba a gidana, mu je masallaci. Duk sai suka zabura, sai aka je aka cika masallaci. Ya je masallaci ya tsaya ce to ni ba zan karɓi bayan ku ba matuƙar akwai mutum ɗaya da bai yarda ba. Suka ce billahi alaika mun yarda duka. Wani ce mun yarda duka, ya ce a ba abin da nake so in ji ba kenan, ina son wanda bai yarda ba ne ya ce bai yarda ba. In mutum ɗaya ce bai yarda ba zan bar ku kayan ku. Suka ce wurin yarda mai ce a akwai man shiru, wanda bai yarda ba nake so ya magana, ba wanda ya yarda ba. Waye bai yarda ba? Aka yi tsit. Ya maimaita su uku, waye bai yarda ba? Duk suka yi tsit. Ya ce to zan karɓi mu bayan ku da sharaɗi, za ku taimake ni a dawo bisa sunnan annabi. Mai wannan yake nufi? Yau an bar sunnan annabi. Ku za ku taimake ni akan komawa a koma bisa sunnan annabi. Suka ce mun yarda, mun yarda, mun yarda. Sai ce to ga hannuna. Sannan suka yi ribibi, aka dunga miƙa hannu, aka yi ta mubaya, aka a ce aiki ce ta waɗi hasanaini. Wasu sai suna cewa hasanaini ɗin nan wai Hassan da Hussein ne an tattake su. Ba hasanaini abin nan yan yatsun kafa ne. Ka san suna yana miƙa hannu, su ma suna da fifi, kowa yana son ya miƙo hannunsa, har sun tattaka yatsunsa na ƙafa. Su ne hasanaini ɗin, wato manyan yatsu guda biyu, ba wai Hassan da Hussein ba. Hassan Hussein da Hussein da nan dattawa ne a lokacin, ba 'yan ƙananan yara ne ba ce an tattake su. To sannan suka yi mashi ba. To tambaya, me yasa ya faɗo ranar 18 ga Zulhijja? Haɗari ne ko kuma design ne? Shiryayyen abu ne. Ya zama dai ranar 18 ne. To ranar wannan kenan bayan shekara 25 da wafatin manzon rahama sallallahu alaihi wa suka zo suka yi mashi wannan mubaya. To kafin nan shekara 25 ɗin nan, manzo Allah ya ɗaga hannunsa a tarin mutane ya ce, wannan abin kamar yana ƙara sosai, alastu aula bil mu'minina min anfusihim? Qalu bala.
Ban san inda Bahaushe yakan ce an yi ƙalubale bai wani ba na yake ba da ba. Sun ce na'am ne ƙalubale. Ba ni ne nafi cancanta da muminai ba fiye da kawo kansu? Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi shi yafi cancanta daga muminai fiye da kawo kansu. Wato in kai mumini ne, to ba in kai mumini ne, to wanda ya fi cancanta da kai kanka ga karan kanka shine annabi. Wato za ka fifita annabi a kanka. To har wala yau kalman aula ɗin nan da yake kalma ce wanda tana iya ɗaukan, tana ɗaukan ma'anoni. A cikin Alƙur'ani Allah cewa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Duk an ce na fifiko ne, amma kuma sun tambayi annabi menene wannan, menene ma'anan aulawiyya ɗin nan da ake nufi? Yace biyayya yake nufi. Biyayyan ku, ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin yana nufin in an dubi dangin annabi wanda suka fi kusa da shi, wanda duk ya fi kusa da shi shine aula da biyayyan, kuma yana nufin Ali. To sun ji wannan tun lokacin hankalinsu bai so wannan maganan ba. To aula bil mu'minin wannan wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillahi min al muhajirin wal ansar. Ko ba to sai suka tambaye shi wannan mai aure shi biyayya yake nufi. Biyayyan ku wato wa za ku mai biyayya bayan annabi? Wanda ya fi kusa da annabi. Suka ce sun gane abin da yake nufi, sun san ana nufin Ali. To kuma aka je haji a wannan shekara ta, wato hijira na da hijira 10 kenan daidai wa daidai bayan hijiran annabi zuwa Madina, shekara ta 10, ƙarshen shekara ɗin, wanda shine hajjin da manzon rahama yayi, shine Allah ake ce mashi hajjin musulunci, wani lokaci a ce mashi hajjin bankwana, shine dai haji ƙwara ɗaya da annabi yayi, ba haji zuwa ba, wannan ne hajjin sa ƙwara ɗaya rak, wanda ya sa aka yi kuwa aka ce duk wanda ya imani da Allah da manzonsa in yana da halin zuwa haji to ba a ɗauke masa ba, lazimi haji. Wannan haji ba taɓa sanin haji da yawan mutane irin shi ba kafin shi. An ce kimanin mutum 200,000 suka yi haji a wancan lokacin, adadi ne da ba a taɓa ganin irinsa ba. An fahimta? A wancan lokacin adadi ne da ba a taɓa ganin irinsa ba. Duk an yi kuwa ne duk inda saƙon nan ya je, duk inda saƙon nan ya je an ambata cewa duk wanda yake iya yin haji ba a ɗauke masa ba yi. Lokacin shi Ali bin Abi Talib alaihi salam, manzo Allah ya tura shi Yaman. Saƙon ya je masa daga Yaman, daga nan ya wuce haji. Shi kuma nan a Madina manzo Allah ya ɗibi duk mafiya yawan sahabbansa da matansa da kowa da kowa, duk suka tafi. Nan manzo Allah ya koya mutane haji. Dama kafin nan mala'ika Jibril ya zo ya gaya masa, ka gama isar da saƙo, yanzu abu biyu ya rage, ka nuna ma mutane yadda ake haji, kuma ka nasabta wanda zai gaje ka bayan ka, don za ka koma zuwa rahamar Allah, ka gama aikinka. Shi yasa manzo Allah ya ce a yi kuwa duk wanda ke da hali sai ya tafi haji. To manzo Allah ya nuna mutane yadda za a yi niyyar haji a miƙatin da ya ajiye na mutanen Madina, suka gaida yi miƙatin Madina na Zulhulaifa, kuma shi ya wakata wakatoti ko wa'insu mutane da inda aka samu su, wasu Juhfa, wasu Yalamlam, wasu Zatu Irq, wasu gasunan gasunan. Duk manzo Allah ya ambata wuraren da kowanne ta inda ka fito zaka shiga Makka ga inda zaka tsaya. Saboda haka shi Amirul Mu'minin ya tsaya a miƙatin mutanen Yaman, ya yi ihrami da haji ya wuce.
Isa manzo Allah akwai haji duruba ɗin haji iri uku. Akwai hajin da mutum zai yi haji kawai, ana ce masa ifradi. Zai yi niyyar haji kawai. To shi wannan ba zai cire ihraminsa ba sai ya gama hajin. Akwai kuma hajji da ake ce masa tamattu'i, wanda shi zai shiga Maka yana mai da ihrami, sai ya umra, sai ya cire kayan, ya zama mutumin gari, ya zama mutumin gida. Sai kuma bayan lokacin hajji ya zo ranar 8 ga wata ko 9 ga wata, sai ihrami a cikin garin Maka ya fita zuwa hanyar Arfa. In ranar 8 ya kwana a Mina, sannan ya wuce Arfa ranar 9 ga wata, a dawo ranar 9 ɗin bayan faɗuwar rana, a yi magarba da isha a Muzdalifa. Sannan kuma daga nan Muzdalifa a kwana, da safe a wuto Mina a ranar 10 ga wata, a yi sauran ayyuka na haji. To shi manzo Allah ya yi, akwai wannan haji, wannan ɗin haji wanda zaka raba biyu kenan. Wannan ka yi umra ka haji, sannan kuma daga baya za ka yi haji. Ana ce mashi tamattu don ka ji daɗi kenan, ka zama kamar mutumin gari. Kai ba mutumin Maka ba ne, amma ka zama tamkar mutumin Maka. Sannan kuma akwai wani darb ɗin haji ɗin wanda ya kama da na farko, wanda mutum zai yi, ake ce mashi kirani, wanda shi zai ce haji da umra yayi a gwame. Wato a lokaci guda, ba ya raba ba ne, shi yana abu guda ne. Shi ma aikinsa duk iri ɗaya ne da mai ifradi, illa iyaka a niyya suka bambanta. To da Amiru ne ya so, sai ya ce, sai manzo Allah ya tambaye shi, wani irin haji kai niyya? Ya ce na niyya ihrami. Ka san a wajen ihrami zaka ce labbaituka hajjan, ka yi niyyar haji kawai kenan. Ko labbaituka umratan, ka yi niyyar umra kenan. Ko labbaituka hajjan wa umratan, ka yi kirani kenan. To sai ya ce wani darbin haji kai niyya? Ya ce na ce ne ya rabbi, na yi niyyan irin duk hajin da manzan Allah ya yi niyya, ni ma na yi irin wannan. Sai ya ce to ya yi daidai, na yi niyyan tamattu'i ne, saboda haka kana iya cire ihrami. To an cire ihrami, an zauna a gari. Allah ta'ala ya fara ma mutane isharori daban-daban. Aya ta sauka tana innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Wannan a ganin idonsu ne, suna zaune a haramin Makka, ga su ga Ka'aba, suna zaune ga Annabi tare da su. Wani mutum ya zo ya yi bara, yana ce ba shi fi sabilillah. Manzo Allah ya ce wa zai ba wannan sadaka fi sabilillah? Aka ce suka yi ɗan shiru har ya kwaɗaitar da su game da sadaka. To shi kuma bari in ce mashi yadda mutane suke kira shi, Aliyun karamallahu wajahu, yana sallah a lokacin da ya ruku'u, sai mai baran ishara da zobe a hannunsa, yatsansa na dama, sai ya mashi ishara da ya zara zoben ya bashi sadaka. Sai ya je ya zara zoben, alhali shi yana ruku'u. Sai aya ta sauka ba tana cewa innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. To sai suka fahimci magana. In wani ma zai bashi fasara yanzu, ya bashi fasara da ya ga dama, amma lokacin saukan ayan, su wanda suka san saukan ayan sun gane me ake nufi. Alladhina yu'tuna zakata wa hum raki'un yana nufin wanda suke ba da sadaka suna ruku'u, a yanda suke ruku'u. Suka ce to wato yanzu abi Allah, abi Annabi, abi mai ba da sadaka yana ruku'u. To mun gane Ali kenan. To sai kuma manzon rahama ya musu mai ɓalo-ɓalo, sai tsaya suna ganin shi, ya dubi Ka'aba, ya ɗaga hannuwansu biyu masu albarka, ya ce ya rabbi, Kai ne kace da ɗan uwana Musa annabinka, kai ne annabinka Musa ɗan uwana ya roƙe ka ya ce waj'alli waziran min ahli Haruna akhi, Haruna akhi ishdud bihi azri wa ashku fi amri kaw nusabbihaka kathira. Wannan zuwa ƙarshen aya, ba sai na karanto ba. Wa nadhkuruka kathira innaka kunta bina basira. To sai ka ce da shi qad utita su'ulaka ya Musa. To ni ma ya Allah ina roƙo irin yadda Musa yi, ina cewa ya rabbi ij'alli waziran min ahli aliyan akhi ko aliyun akhi ij'alhu ishruk fi amri ushdud bihi azri wa ashruk fi amri kai nusabbihaka kathira wa nadhkuruka kathira innaka kunta bina basira. To sai aka ji manzo Allah ya ce Allahu akbar. Ga mala'ika Jibril ya zo nan ya ce min yana isa mana da sako, Allah yana cewa qad uti ka su'laka ya Muhammad. Sauran mutane wannan dubu wannan wannan dubu, to an riga an gama, an gama. A'a, da kuma fuskoki sun suka kwankwansa. Da can an ce mana ulul arhami ba'dhum awla ba'd, kafin ma mu zo an ce mana ai ana ga abin da ake nufi, mun gane. An zo kuma an ce alladhina yu'tuna zakata wa hum raki'un, idan mu muna kallon waye ba da zakka yana ruku, mun gane. Yanzu kuma gashi an ce ma mala'ikan Jibril ya zo ya ce ma an bayar irin yadda aka ba Musa Harun, to shi ma an ba shi Ali. To da ma sauran ayoyi aka da man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuna wa yuhibbuna a'izzatan 'alal kafirin azlatan 'alal mu'minina a'izzatan 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Sai ita ma dai ta sauka dangane ne Ali duk sun sani. To shikenan sai aka kama hanya, manzo Allah ya nuna musu ranar 8 ga wata a fita, wanda ake ce ma ranar tarwiya. Ana an ambace shi haka nan saboda a dacin sukan ɗauki ruwa mai yawa ne, ganin cewa an ka tafi hanyar Arafa din ba isasshen ruwa, sai dai kai guzun ruwa tun daga Makka. Saboda haka mutane suka ɗibi ruwa da yawa su ta kaiwa a ajijiye a can hanya. Ba wa mahajjatan su dukan za su ɗauki ruwan ba, masu hidiman ruwa za su yi ta ɗiban ruwa suna jira suna kaiwa suna ajiyewa a Mina da Muzdalifa da Arafa, saboda in mahajjata sun zo akwai ruwan randa-randa. Shi yasa ake ce mishi ranar tarwiya, dole na ake ta kai ruwa. Ranar tarwiya, ranar 8 ga wata, aka fita aka sauka aka yada zango a Mina. Bayan isha sai manzo Allah ya wata magana, duk suna cikin haimomi, sai ya ce gobe in muka je Arafa zan ƙaddamar da wanda zai gaje ni bayana. Wai ya ce sai ga fuskoki duk sun ƙwanƙwansa ne, irin fuskoki ne ga duk sun ɓata rai, kowa ɓata rai. Sai ce to ba ina fuskantar bijirewa irin bijirewar da Quraishi suka yi man yayin da na zo musu da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Amma wannan ya fi haɗari, domin duk wanda bai karɓi wannan ba, ko ya yi imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, in bai karɓi wannan ba ya watsar da imaninsa. Wannan ya fi haɗari. Wato za ka yi imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kuma an ce maka to Muhammadu Rasulullah ya ce kuma ai kaza, ka ce ba za a yi ba. Kaga ina imanin naka yake? Ka ce ban da wannan ke a cikin imanin naka. To shi kenan dai ce ina fitar bijirewa shi yadda Quraysh suka yi mai yayin da na zo musu la ilaha Muhammadu Rasulullah suka bijire, sun ki karɓar la ilaha illallah. Yanzu kuma gashi wanda suka karɓi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kuma yanzu zan musu wani abu sun ce su ba su karɓa ba. Saboda haka manzo Allah aka je aka yi Arfa ranar 9, yayi dogon huɗuba, huɗuban Arfa. A littattafan mutane za ka ga Huɗuban a gugutsatsaye, amma a cikin littattafan malamu za ka iya ganin kammalalliyar huɗuba ne. Ka duba za ka kammalalliyar huɗuban a littattafai da dama namu waɗanda suke an kawo, sai dai ka ga ɗan bambance-bambance tsakanin ruwaya tsakanin wannan da wannan, amma za ka huɗuban tana da tsawo. Amma manzo Allah bai ayyana wanda zai gaje shi ba. Alhali kafin nan mala'ika Jibril ya ce shi ya umarce shi in an je Arafa ya gabatar. Shi kenan bai gabatar ba. To sai aka dawo Mina bayan tsayuwan Arfa da kwanan Muzdalifa, aka zo aka dawo Mina. Sai mala'ika Jibril ya sake zuwa ya ce ma manzon rahama, ka kaddamar da Ali a matsayin magajinka a nan Mina. Wato akwai masallaci da ake cewa Masjidul Khaif, a nan Mina yake. A sai kawo ya zo kawo wajensa a Masjidul Khaif, ya ce ka kaddamar da Ali, wanda aka ce shi wannan Masjidul Khaif din annabi 70 ya yi sallah a masallacin. To sai manzo rahama ya ga tausayinsa da mutane da yadda ga irin yadda su yake cewa mutanen nan ban su abin da su yi ba. Gashi na nuna musu wannan a ranar tarwiya, na ga irin yadda suka nuna fuskokinsu, kuma na ga yadda suka kwanta fuska suna jiran a maganar da na yi Arfa ko zan faɗi abin nan da ba su. Duk fuskokinsu ya nuna ma suna jiran faɗi, ban san kuma abin da su ba in abin ayyana ne. To yanzu kuma ina ayyana a nan mai yiwa kuma ban san mai za su yi. Sai manzo Allah sai bai ayyana. To sai kamo hanya, aka gama aikin haji, aka kamo hanya za a koma gida. Sannan sai mala'ika Jibril ya zo da saƙo: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. To sai ce to wannan aya ta zo mini da gargaɗi kuma ta zo mini da garanti. Da can an ce in ƙaddamar, ba a yi man ba a lamunce man mutane ba su iya man komai ba. Sai na ji tsoron in na faɗa a Arfa mutane suna iya yin kaina ko su da wanda na naɗa su bijire. Na ji tsoron in ne haka nan a Mina a Masjidul Khaif shi ma za a yi haka nan. To amma yanzu an zo man da umarni da mai ƙarfi, an ce wa illam tafa'al fa ma ballagta risalata. Kai, kaga wannan magana da ƙarfi. In fa baka aikata ba, kamar baka isa da saƙon Allah ba, duk umarni na Allah ya ce kuma ka isa. To an ƙara masa, an ba shi garanti yanzu, wallahu ya asmuka minan nas. Allah zai kare ka daga mutane. In su mutanen kake jin tsoron za su ce za su yi maka wani abu in ka gabatar, to Allah zai kare ka. Sai ce to yanzu an bani lamun, an lamunce mini cewa ba za su so ba, amma ba abin da suka iya yi, ba su iya makoma, don Allah ya riƙa tange. Saboda haka na sami garanti yanzu, ga gargaɗi ga garanti. Saboda haka sai ce a shela tsaya a wajen matafiya duk su dakata. Akwai da yawan mutane in suka je hajji a ko a dacin har a yanzu ma sukan shiga Maka ta yamma ne. A dacin akwai wata doguwar hanya wanda aka ce sabilin mubin, imamin mubin, babban hanya ce da ta tashi tun daga Yaman ta je har Sham. Babbar hanya ce ta fatauci wanda su Quraysh sun kasance suna yin relatar shi ta wasai ta wannan hanyar. Lokacin hunturu arewa Sham tana da matsanancin sanyi. Sham, Yaman kuwa na da ɗan sauƙin sanyi a lokacin hunturu. Sai lokacin Quraysh sai su je fatauci Yaman, sai su yi kudu su je Yaman. Lokacin kuma zafi, to Yaman na matsanancin zafi fiye da Sham. Sham tana da zafin ta ya ragu. Sham da'iman dama dai wurin bai cika zafi ba, amma dai sanyi yakan ragu. Saboda su kuma Makka ƙasar zafi ne, saboda haka sai lokacin saif, bazara kenan, lokacin zafi, sai su nufi Sham. Duk shekara suna kamar shita su Yaman, saif su yi Sham. To hanya ce kwara sabilin mubin, Babban hanya ce wanda Allah ta ya ba da bayanin ni'imar da ya mutanen Saba, don Saba suna wajen Yaman ɗin, cewa ga su an musu hanya da zangonni daban-daban har suka yi baituci suka ce ba ilbaina asfarina wa zalamu anfusahum waje annahum gusa'a. Allah ya su wannan hanyar tana don Madina. In mutum ya taso zai za shi Madina, Madina tana arewa ne da Makka, saboda haka sai yawo yamma ya kawo wannan hanyar, babban hanya, sannan ya kama hanya ya yi arewa, sannan ya je Madina. Saboda haka sai maza Allah ya sa a je can mahaɗa ɗin a tsaye da kowa wanda ya zo, a duk jama'a su wanda aka ce maza Allah ya ce a dakata, sai aka dakata a wannan wurin har ya iso. Kuma lokacin gagarjin rana, wuri ne kuma marashin bishiyoyi, gashi kuma ana garjin rana, ya iso da garjin rana. Cikin garjin ranar nan ya sa aka yi dandamali da arokan raƙuma, abinda ake ɗaɗɗora a kan raƙuma na katakai, a yi shimfiɗa a kai, to aka tattaro a kai masu dandamali, ya hawo ya masu huɗuba. Huɗuban Gadir tana nan, tana da tsawo. A shekarun bayan mun riƙa bugawa muna raba wa mutane huɗuban Gadir. Yana da kyau ainihin raba huɗuban Gadir, domin manzo Allah a wannan huɗubar ta saye wata magana, ya ce wannan ita ce wasiya ta gare ku, ku da kuke nan, duk wanda ya ji ya isar ma wanda bai ji ba, wanda yake nan ya isar ma wanda ba shi a nan, kuma uba ya isar ma ɗa har ya zuwa ranar alƙiyama. Saboda haka wasiya ce wanda yake wajibin kowannenmu ne ya kira ɗansa ya ce kaji kaji, manzon Allah kafin ya bar duniya sai da ya ce Ali za a bi bayansa, wanda kuma bai bi Ali ba bai bi shi ba. Ka gaya ma ɗanka haka, ka ce kai ma ɗana in ka haihu gaya ma ɗanka, in ma kana nan aka yi jika gaya ma jika, ila yawmil qiyama. Haka dole muke shelanta wannan, munanata munanata. Manzon Allah ya yi wasiya, ya ce bayansa Ali za a bi, kuma ya ce bayan Ali sai Hassan, bayan Hassan sai Hussein, bayan Hussein sai ayan Hussein tara ɗaya bayan ɗaya. Ya ce bayan shi Ali zai muku bayani, bayan Ali kuma ‘ya'yansa ɗaya bayan ɗaya za su muku bayani. Ku a ɗauki addini daga gare su ne, kar ku koya masu, ku koya wajen su ne, ku bi su ne, kada ku wuce su. Wannan duk sun ji. Kar ka ce mun huɗu ban waɗanda gari za ka shi a littattafan ama, za ka gan su an gutsutsura, an yanko wannan, an yanko wannan, an koyo wannan, amma dai ce wanda ya ce lokacin da bayan da ya kafa musu ya ce alastu aula bil mu'minina min anfusihim, suka ce na'am. Sai ya ce to, ya ce Ali lokacin shi kaɗai yake magana, ya ce to Ali hau dandamalin, ya hau, sai ya ɗaga hannunsa, ya ɗaga da hannunsa ma ya ɗaga hannunsa, ya ce to man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maula. To wannan magana ta ɗebe shubha. Kun san maula ɗin nan sun ta wasa da kalmar maula, sun ce wai ai yana nufin wanda nake so ne, abin so shine maula. To nan mene ma'anan alastu aula bil mu'minina min anfusihim? Suka ce na'am bala. Amma ce ban isar muku duk da saƙon da Allah ya aiko, suka ce ka isar, ce Allah masha Allah. To gashi wannan saƙon kuma na ƙarshe, ga saƙon ƙarshe, man kuntu maulahu fa hadha aliyun. Kaga inda ya ce fa aliyun maula, sai ce aliyun ai kalma ce tana nufin babba, fa aliyun maula, babban mutum shine maula. To hadha aliyun, to ba hadha aliyun ba ishara ba ne, an daga hannun Aliyu, wannan Ali. To me ya rage kuma? Ba shi ba akan wannan, sun fahimta. Sai ce kuma man kuntu ana nabiyuhu fa Aliyu amiruhu.
Wanda duk na zamani ne annabinsa, to Ali ne shugabansa. Wato aulawiyya nan da Allah ya ba manzo Allah ya ce shine aula bil mu'minin anfusihim, ya ce to bayan shi Ali ke da wannan aulawiyya. Wanda duk na zamani fi cancanta da shi fiye da shi kansa, to bayana Ali ne fi cancanta da shi fiye da kansa. Duk sun faɗa, sun faɗa, sun faɗa, sun ban ji ma'anar aulawiyya ɗin. To kuma ba a tsaya a nan ba. Aka ce zan nemi duk ku yi man baya. Faɗa baya na faɗa zai wahala duk in musafa da ku hannu da hannu. Duk mutanen da suke nan ba za a ce duk an ce duk wanda suka jaji a lokacin suka yi mutum kimanin 200,000. To amma wanda suke Gadir Khum, inda aka tsaye da mutanen wannan ma'anar da ake cewa Gadir Khum, ma'anan Gadir matattarar ruwa, Khum din sunan wurin, Gadir Khum min sunan wurin ne Khum. To shi kuma akwai Gadir a wurin, matattaran ruwa, ƙoramar ruwa ƙarami haka. Dama duk faɗin Hijaz gaba ɗaya ba kogi, gaba ɗayan Hijaz ba kogi ko ɗaya, kogi mai kwarara da ruwa, amma akwai matattarun ruwa akan samu, ruwa ya kwanta a wani muhalli haka akan samu. Amma ake ce wani ƙorama ake ce mashi, wanda shi ba yana kwarara ba ne, kogi ko yana kwarara. To akwai Gadir a wurin, wurin kuma sunansa Khum, sai ana ce mishi Gadir Khum, a daidai kusa da wurin ne, a gajin rana aka yi wannan. Sai ya ce to ku faɗa bayana, suka faɗa, mun shaida, mun sha la ilaha illallah, la ilaha Muhammadu rasulullah, Muhammadu kuma aliyun waliyullah, aliyun waliyullah, wanda ya bi Ali ya bi ni, wanda ya saba masa ya saba, ya faɗa suna faɗa. Saboda haka mun ji mun bi, mun yarda, mun imani, a sami'ina wa ata'ana, kaza kaza, aka manzo Allah ta abara suna ta faɗa, duk kowa ya fahimta. Sai ce to yanzu kuma saura musafa, kowa a zo ya miƙa hannu da hannu, suka yi ta, aka yi ta tayi. To lokacin kafin azur ne, da garjin rana gab da azur, an ce kamar sa'a, rabin sa'a kafin zawal, manzo Allah ya gama hudubansa, aka yi sauko, aka mutane suka dinga miƙa hannuwansu suna ta mubaya'a ga Ali. Manzo Allah kuma duk wanda ya miƙa hannu ya miƙa sai ce sai wa man awfa bima ahada alaihi Allah fa sayuti ajran azim, wa man makatha fa inna ma yankusu ala nafsi. Ko ne sai ya miƙa sai wa man nakatha fa inna ma yankusu ala nafsi, wa man awfa bima ahada alaihi Allah fa sayuti ajran azim. To kowa ne yana ta miƙa hannu har wani ya masa ya taya shi murna, ya ce bahin bahin laka ya Abal Hasan, asbahta maulaya wa maula kullu mu'minin ba'da rasulillah. Dattijo. Aka yi ta sannan sai ce mata ma su masu baya ne, ba za a yi musafa da mata ba, saboda haka an sa ruwa a tasa, kowace mace ta zo ta tsumuna hannunta ta yi ce ta bi Ali bayan annabi, ta tsame hannu Ali ya tsoma, ya karɓi bayan nata. Sannan kuma hannu da hannu ma sai da Fatima ta Zahara a tentin mata duk ta karɓa daga mata ɗin. Cikin wanda ta karɓi duk sun har da matan annabi, har da Aisha da Hafsa, duk suna nan, duk sun miƙa hannun zuwa Fatima ta Zahara sun ce mun bi Allah, mun bi Ali. Kowannen su ya ba mu da shugaba bayan manzo Allah sai Ali. Mun ji mun bi. Duk suka yi mubaya a tenti hannu da hannu da sabatin da Zahra a madadin Ali. Shi kuma manzo Allah, shi kuma Ali ya karɓa kai tsaye daga hannu. Sannan karɓar man bai isa ma aka ce su mata masu tsalma hannunsu a ruwa. Shi mubayan Ali ya tsalma a matsayin ya karɓa. To, inda mutum zai karanta huɗuban Gadir zai ga cewa abu ne kamar hasken rana tangara, ba wani shubha dangane shi. Amma mutane ba su zo ba. Domin mene? Waɗansu mutane sun tsaya tsayin daka tun lokacin da suka ji take-taken annabi zai ɗaya da Ali ne. Kafin ma a je Maka suka kuma ga abin da ya faru a Maka. Ga ranar da aka yi tarwiya ɗin da ya ce gobe zan tsaida Magaji na bayana. Wasu mutane sun sulale daga Mina ɗin, sun shiga cikin garin Makka, sun je cikin Ka'aba cikin duhun dare, sun yi rantsuwan jini cewa in dai suka abin da suka rubuta, takarda suka rubuta, la in mata Muhammadun aw qutila la yali hadha al-amra Ali ibn Abi Talib. In Muhammadu ya mutu ko an kashe shi, to wannan al'amari Ali ba zai taɓa riƙe shi. Su 14 suka yi rantsuwan jini. Suna da jahiliya ana wani abin ce rantsuwan jini, sukan sa jini a kwatan ne, an suka damara hannunsu. Akwai wani hilful fudul da aka taɓa yi, hilful da yawa sun shayi in sa su yi hilf, in suka sa jini a kwatan ne akwai ya tsoma hannu, to ba ja baya sai dai a mutu. To galiba in aka yi wannan sai dai a yaƙi, don ba wanda zai ja baya. Saboda haka ai sun yi rantsuwan zai to wani jini me suke, sukan yanka abin yankawa ne ko akuya ko abin suka wata dabba ne su tsara jinin su zuba a kwatan ne su tsalma hannu. To wannan ba da jinin akuya suka yi ba, da jinin hannuwan suka yi, kuwa soki hannunsa ko da kibiya ko da tsinin mashi ko da tsinin takobi ya sauka jini ya fito ya dangwala. Su 14 cikin dare suka koma, ba dai abi ba, suka koma, aka je Arfa, aka je saboda lokacin sun yi takarda, sun sa hannu akan takarda, suka ba wanda amintaccen suka ce kai ka riƙe takarda. Manzo Allah da ya a Gadir kuma ya ce na yi kawaici, na yi kawaici, in na so zan yi ambaton suna, amma ina fata mutane su canza su tuba, shi yasa ba zan faɗi suna ba. Manzo Allah ya kawaici, ya san abin da suka yi, sai ce mututar ku lura da abin da kuka rubuta a cikin takardan ku. Sai ya ce mishi ka ya san abin da kuka rubuta? Sai ya ce ya za a yi sai sun rubuta takarda a Ka'aba cikin duhun dare, suna takardar su, ya aka yi sai su 13 da suka zo Madina, shi ma bayanan sosai har manzo Allah yana sa ana shelanta mutane bayan su ba sai Ali, bayan Ali sai ayan Ali, ɗaya bayan ɗaya. To duk bai musu ba, amma lokacin ana yawo da wannan takardan, duk wanda ya karanta ya yarda, in an nuna mashi a koyi kaji kaji kaji, in ya yarda shi ma sai ya dangwala jininsa da sunansa. Har suka sami ƙarin mutane 30, suka zama su 44, sun tsaya tsayin daka cewa ba dai Ali ba. Wannan magana in kai za ga shi a karkar shi a ihtijaj daban-daban, za ga abubuwa daban. Akwai lokacin da ake batun cewa bayan halifa na biyu wa ya kamata ya zama cikin shura. To ɗaya sai shi da kansa ya ce Ali ne kawai zai biye da ku tafarkin annabi, amma saboda wani dalili. Sai wani ɗan sai ce me zai sa ba za ka naɗa shi ba? Ce akwai dalili. Har Ali ya tambaye shi ya ce kai wane, ashe babanka bai ce maka ni na fi cancanta da abin nan ba ne? Har ka ce masa to me zai sa ba za ya Ali ba? Ya ce an yi haka. To da ka ce mashi haka nan me ya gaya maka? Sai ce ba zan tona asirin babana ba. Sai ce to ni a ranar da kuka yi magana ɗin na yi farki da annabi ya gama abin da ya faru. Babanka cewa yi cewa sun yi rantsuwan jini ne. Sai wannan ɗan wannan mutum ya shiga kuka. Shi su 44 suka yi rantsuwan jini, ba dai su ba Ali. Saboda ka ba su tashi akan wannan rantsuwa ba. Sai ɗan ga kai sun bai da kai na kuka, ya san cewa asirin babansa ɗin ya toni kenan. To, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. An ce wani Bayahude ma ya zo ya sami gwamnan Madina. Ya ce a cikin Alƙur'anin ku, in ji wannan Bayahude, akwai wata aya da damu jama'an Yahudu aka saukar mana da mun ɗauki ranar a matsayin idi. Sai ya ce me ya ce? Al-yawma akmaltu lakum, yanzu Allah ta'ala ya cika muku ni'ima.
Ya cika muku ni'ima, kamar ya tana muku ni addini da ni'ima, kuma ya je muku addinin ku musulunci. A ce wannan ranar da sau ayat ta sauka, ta samu ya kamata zama, sai ce ai dama ran idi ta sauka, ranar Arfa ta sauka. To don Allah wa yake zuwa Arfa don ya tuna da al-yawma akmaltu lakum dinakum? Suna tambaya ne. Akwai wanda yake zuwa Arfa ya ce a ce mai kaji za mu yi idin al-yawma akmaltu lakum dinakum ne muna mun haka ne? Su ba san wannan Arfa din suke. To ko da ma a ce da Arfa aka saukar da ita, ai ya kamata in an je Arfa din a ware wani lokaci musamman a tuna da wannan. Ko idan wani abu ya auku a ranar wani idi, ai ba a manta da wannan, ko akan tuna da shi a sawa'an wannan abu mai daɗi ne ko mara daɗi. Ko da ainihin amma a wajen mu ma aka ce idan murna da jaje suka haɗu, muna fifita jaje ne akan murna. Ko wannan bisa hujjar hankali, da a ce ranar sallah a wani gida sai mai gidan ya rasu, ranar 'yan gidan ba batun hidiman bikin sallah suke ba, suna batun baƙin cikin mutuwa ne, ko ya zama ranar jaje a wurinsu. Saboda haka duk ranar biki shi idi na irin wannan sun a ranar mai kamar ta wanda ne baba ya rasu, sai sun tuna. To alayma akmaltu lakum dinakum idi ne babba, to amma ya kamata ya zama musamman an ware shi ne a idin, amma ba a yi ba saboda ba a so ba. Abin da muke ce mu muka ce ba kamar da yawa maganar nan da muka yi mu tunatar da junanmu. Kuma wannan abin da nake faɗa yau kusan abin da na daɗe yana faɗa ne shekara da shekaru. Za a ce ai tun da abin da kake faɗa kin ce eh, saboda an dinga maimaita. Haka ma muke a Ashura ai. Kullum mu zauna mu dinga faɗan abin da ya faru a ranar Ashura. A wani lokacin ke babu mata ƴan uwa labarin wani mai hikima, wani ya tambaye shi, wai me yasa kuke da kullum Ashura Ashura, kuna tuna Ashura, kuna ta buge bakin ƙirji, kuna sa baƙaƙen kaya, kuna mai kullum Ashura Ashura, me yasa ba ku tuna ba an kace Hussein ba to zai dawo ne? Sai ce muna yi ne don kada a zo a manta da ran Ashura ɗin, kamar yadda aka manta da ranar Gadir. Wake idin Gadir? An manta da shi. To da ba don an nace ana yin Ashura ba, an manta da Ashura. Da an rubuta tarihi an ce Husaini ɗan Ali ya so ya hijira daga birnin Madina ya koma Kufa, birnin babansa, amma da ya je wani wuri sunansa Karbala sai ya ciwo, sai ya rasu. Kabarinsa ma na nan a nan, ya mutu ba ɗana tafiya. Me ya faru? To ya gaji kuma ciwo ya same shi sai ya mutu. Da tarihi sai sun jala mana hakan, amma sai aka ƙi sai an faɗi abin da ya faru, aka dunga nanatawa, aka dunga nanatawa. Mutane suna ta masu jin haushi suna ta jin haushi. To kuna ta wannan, mene amfanin shi? Zai dawo ne? Buge-bugen ƙirji da wani mai zai dawo ne? Kusan ma in suna magana Ashura sai su nuna wasu abubuwa marasa kyau, su ce su ne Ashura. Har da cewa wai mana ga wani ya cewa yan shi a Nigeria ba su iya Ashura ba yanzu, ba su suka fasa jikinsu jini ya fita, sai a ta sa hoton wasu a sa fasa jikinsu jini yana fitowa. Alhali shi wannan wa'yansu gungun mutane ne ke yi, ba a ce maka shi ne Ashura ba. Kana sa Ashura a net ka ba abin nan, duk hoton da su maka jiki fasa jiki yana jini, wato suna su ɓata ma'anan Ashura ne. Maimakon a fahimci me ana ta faɗi, to a san hakikanin abin da ya faru, sai ana nuna a nuna cewa na da gaske ne akwai suna fasa jiki, an fahimta ai, amma ba shi ne Ashura ba. Dukan ba da misali da abubuwa da zaman wa'annan a bikin sallah, yan tauri sukan yi wasanni da takuba har da sanduna da takuba, ta kan kai ma aka cire musu yatsu, wasu a fince musu hannu, wani kuma ma a kashe. In aka kashe ɗan taurin wata unguwa, sai unguwar su ce su ba sai su rama, in wata sallah ta dawo su ba sai su kashe ɗan unguwa. Ai yana faruwa a wasu garuruwan Hausawa ko har yanzu. To wannan ne sallah? Da sallah suke yi. Haka ma yan bori suna baje kolin su lokacin sallah. In ga bi a ranar hawan sallah za ka yan bori wasu mata da ƙoƙo a kansu sun sa wa'yansu farin kaya, suna yan bori ne.
Da su sun sa wani abin wuri, sun wannan sun wannan shi sallah su tara borin ba. To sai ka ce mana ai musulmi in suna sallah bori suke, amma yan bori ba su bori lokacin sallah, to ba shine sallah ba. Yan tauri ba sukan yi wataya ba, har ma wani lokaci a farke ciki, shine sallah. To shi kenan, wannan ma da abin da ake din wasu ne suke yi. Na san mun ma mun yi taron maulidi, muka bikin maulidi, sai wasu suka zo suka baje wasanni iri. Wani ya zo da kura, mu mu ce mishi zo da kura ba, wani kuma ya zo da macizai, wani ɗan tauri ya zo da bukansa ya feke feke, ana ya nuna bukan ya sai ya ɗauka ya dinga gigara a idonsa. To sai a lokacin da muka ce to mutane za su ga waɗansu abubuwa, mu ba mu ce ba shi ba, mu ce mana wannan shi ma maulidi ba, sauran wasu su ce gashi nan shine. Mu ba mu gaice su ba, ba mai kura ba mu ce mai kura ka zo ba, tunda shi ya ɗauka ana murna ne, shi kuma a wurinsa murna ɗin ya zo da kura, shi ya kawo kuransa. Shi mai maciji shi ba mu ce mai maciji zo ba kai mana maulidi, shi ne ya daga ana bikin maulidi, shi ma ya zo da macizansa. Haka ɗan tauri ya zo yana gigarawa idonsa, sai ma ya fiƙe ka gane cewa askan fana da kaifi, sannan ya gigara ido, ka ga idon lafiya lau, ka san cewa ya ci tantauri. Da muka ce to in an ga waɗansu abubuwa wanda suke munkarai, to mun fi kowa inkarinsa, ba mu muka ce ai ba, amma mutane suka zo suka abin su a wurin su murna ne, ba mu kuma gaice su muka ce su, mu ma mun iya ƙoƙarin mu hana wasu haka ba. Wasu kan ɗauki babura masu su kuwa da babur su cire salansa ɗin su dinga iya dinga ihu wai suna murna. Mu kuma mu sa su ba, mu yi a ta roƙon su don Allah a daina, ina har su karam har su karo su faɗi, wai suna murna. To ina gaya muku misali, saboda haka idan Ashura tunawa ne da waƙen Karbala, me ya faru wanda ba su son su ji. In kaga mutum yana jin haushin Ashura, kun san dalilin yake jin haushin Ashura? Yana son wanda suka kashe Husaini, baya son a tuna. Sai ya nemi ya ce gashi ma suna farfasa jikinsu, suna wata bid'a, dubu rubuta suna ta dukan jiki, suna wani mene, gashi nan ma duk jini ya to kaga har ma akwai wani symbol da muka taɓa a Husainiya, wanda yake ruwa ne, fountain ne, ruwa yana fitowa a ƙofar Husainiya. To lokacin Ashura sai aka sa ma ruwan launi ya koma ja. Wani ya wuce ya kai kaga wani sai ai yadda suke duk wanda zai shiga sai ya yanke hannunsa ya zuba jini. To ga sharrace sharrace iri iri. To shikenan. Wato ina ƙoƙarin nuna mana cewa ainihin mutane sukan ƙoƙarin an ba su san abu sai sun nuna shi a mummunan kama. To in ka ga mutum yana ƙoƙarin ya nuna na Ashura ba wani abu ne, yana son wanda suka kashe Husaini, shugabanninsa ne. To in ka ga mutum baya son ai Gadir, yana son wanda suka ƙi bin Gadir ɗin. Sun sani, ya san su sai sun ƙi yarda kuma da gaske ne su. Wai ba wai an manta ne, na sai na ji wani ga wani a talabishin ne na gani. A Iraq ne aka ce an mai da ranar Gadir, ina jin shekara kamar nawa baya ne. Aka ce an mai da ranar Gadir ranar hutu. Na jin gab da waƙiya ne. To shi ne sai wani malami ya miƙe yana cewa wai dan mene za a ɗauki ranar da wasu ba'adin mutane suke abin ne a ce kuma wai ranar hutu ne ga kowa da kowa. Ayin wannan taron ne ai su sahabbai ba su san cewa annabi ya yi wasiya ya ce a su sahabbai ba su haka. To shi ma sahabi ne nake zama. To ba shi dai a wurin ko? Amma yana son wanda ba su bi Ali din ba ne. Alhali wannan mutumin ya san a Iraq akwai kiristoci amma ba su da, amma ana ba da hutun lokacin idinsu, amma bai ce komai ba. Amma ya san wanda suke idi da idin Gadir din sun fi su yawa, sun nunnunka su ba, sun ma fi su sunnin yawa, amma ba za a yi. To ka gani, wato kenan mutane yanzu idin Gadir ya zama ba idi ba a wajen mutane da yawa. In suka ga mutane su me ake ne ana, na san lokacin da muka da wani Gadir, wani ya zo ya wuce, ni labari na ji daga baya, sai je yana magana a shagon da suke sallah.
A shagonsa na sallah. Shi ya wuce ne hankalinsa ya tashi, ya ce duk wanda ke so hankalinsa ya tashi ya je filin polo ya ga mutane iyan ganinsa zan ganin su. Amma kuma duk ba a suna su. Mai ce sunna? Tun da ya san abin da ake yi, sunna ita ce kar abi wannan abin. Labarin akwai ma wani wanda shi ya zo, wani mutum ne shi ba da labari din a private, of course na san na ba da wani labarin a public, amma shi a private ya magana. Ya ce akwai wani malaminsa a Kano, malaminsa ne na ƙungiyar jama'a. To sai yake suke magana, sai ce, malam, na ji an ce akwai wani abu gare shi a Gadir. Wace ƙwarai kuwa, ina da hadisai ingatattu dangane da Gadir guda 25 ingatattu. To shi kenan, shi wannan da ya ji labarin a ce Gadir ga ma malamin sa yana da ingantattun hadisai guda 25, sai ya zo taron Gadir, sai ya ji ana karanto huɗuban Gadir, ya ji ana faɗan abubuwa daban-daban daban-daban daban, abin ya ba shi mamaki. Sai buga malam waya, anan yana filin, yana nan Husaini a filin polo, sai buga waya, sai ce, malam, kai akwai wani magana da kai kace faɗa nan Gadir. Ya ce ƙwarai kuwa. Ka ce akwai hadisi? Ce ƙwarai ƙwarai, akwai hadisi ingantattu, ina da su guda 25. Sai malam ya ce, kana ina ne? Ya ce ina Zaria ne. Zaria a ina? Ya ce ina Husainiya ne, ana taron Gadir ne. Sai malam ya kashe waya. To da ya koma ya ce, malam, da Allah ina hadisan nan guda 25? Ya ce ko ɗaya ba zan baka. To kaga kenan ashe ba wai na da har yanzu ma sun sani. Shi hadisin Gadir a cikin littattafansu, na san mun magana da wani marji Sayyid Kamar Haidar, yake cewa mutane sukan tunanin da yawan shi ba su kan ma bincike littattafan suna ba su shi sunan ya fi tabbatar da abin na shi a biye ma da littattafan shi'a. Ya ce binciken shi ya ga hadisin Gadir ya inganta a wurare ko nawa ne, ya faɗi mutane wuraren bayawa ce sai, amma ya same shi a wuri sama da 60, wajen 70 a littattafan Ahlus Sunna duk sun inganta. To akwai wanda ya littafi ma ya fitar da ingantattun hadisai a wajen Ahlus Sunna har guda 110. Kuma Sayyid Ibn Tawus ya kawo sunan wani malami da ya ce shi kuma malami ne sunni, ya kawo hanyar hadisin ta hanyar sahabi sahabi mai sunan sahabi sahabi 120 wanda suka rawaito hadisin Gadir. To suka ce idan sahabi guda uku suka rawaito hadisi ya kai tawatur. To ba a taɓa samun hadisin da ya kai haddin tawatur kamar Gadir ba, babu. Duk a littattafai ba su da wani hadisi da ya haddin tawaturin sa ya kai na Gadir, amma duk da haka ba su so. Saboda mene? Su ala dole sai abin nan da sai a ce musu lalle waɗanda suka yi mulki ɗin nan a yi hamlin mulkin su akan shi ne daidai, ba wasiyan annabi ba. Domin aka ce wasiyan annabi za a ce wayannan musu daidai ba kenan, su kuma sai da duk wanda ya mugalada, kun ga Ibn Ahmad Hadid ya iya mugalada, ya ta mugalada, ya dunga wanke, ya dunga. To in yi mugalada, ya mugalada, sai su ɗauko mugalada ɗin su, to ai ga wannan shi ma malami ya ce kaza, ya ce kaza. In kuma ya zo a wani wuri ya yabi Ali, ya ce lalle Ali ne ke da haƙƙi da kaza, sai su shi shi'a ne. Shi suna ne in ya musu yadda suke so, in yadda ba ya so kuma ya koma shi. Wato dai ba za a yi ba. To yanzu Gadir muna raya shi, muna kuma shelantawa ne domin haƙƙi ne da muka san ya lalata a wuyan, kuma muna shelantawa ne ba tare da tsoro ba. In da can muna ta ma mutane a dunkule a dunkule a dunkule, to yanzu a warware ne. Yanzu lokaci ne da in kana da sha'awa, in kai ba kana son ka ruɗe ƙwaƙwalwanka ba ne, ko zaune kake ko akan waya, ko da ka za ka matsa ka ce khutbatul Gadir ko khutbatul nabi yawmul Gadir, don akwai huɗuban amirul mu'minin yawmul Gadir tana da tsawo, ya taɓa huɗuba ranar Gadir. To ka ce khutbatul nabi yawmul Gadir ka danna, za ka ga littattafai da sun kawo maka shi.
Ba sai ainihin ma ka je labarai ka ɗauko littafi ba wanda aka buga. Yanzu ba za ka iya scrolling ka karanta in kana so. Ko za ka clearly an ba wani shubha dangane da annabi ya ce ga wanda za a bi bayan shi, amma ba a bi shi ba. To kuma annabi ya san ba za a yi, ya san ba za a yi. Duk ma abin da ya ce musu, zan kaddama ku da magajina, kuma na san ba za ku yi ba, domin magabata na su annabawa su ma sun gabatar da wanda zai gaje su, amma ba a bi ba. Ibrahimu ya ce Isma'ila ne magajinsa, sai bani Isra'ila ba su bi ba, suka ce ba babansu ba. Nuhu ma ya gabatar, ba su bi ba. Ya ce Musa ma ya gabatar da magajinsa Yusha bin Nun, suka ƙi. Shi ma Isa alaihi salam ya gabatar da Shamunar Safa, ya ce bayan shi za a bi, sun ƙi su. Dawud ma ya gabatar, Annabi Dawud ya gabatar, ya ce bayan shi duk mulkin da Dawud ya yi, ai mulki da aljanu da dabbobi da tsuntsaye, ya ce bayan sa Asif bin Barkhiya, wannan da ya zo da al'arshi ɗin Bilqis kafin kiftawan ido. Dama Dawud alaihi salam yana mulkin na mulkin ya kan kama, yana tunanin to mai zai faru bayan shi, sai Allah ya masa ishara akwai wani bawan Allah yana nan bai da wani aiki sai ibadodi, yana ƙungurmin daji, ka je wuri kaza ka jira za ka gan shi. Dawud ya je tsaya inda aka yi inda aka gaya masa, ya ta jira, ya ta jira, ya ta jira, shuru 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 shuru, sai da ya kwana 3 a wurin. Can sai ga wani bawan Allah ya Suleiman nake ce, ko Suleiman nake ce, nake ji Dawud, Suleiman nake so in ce Suleiman ba Dawud ba. Sai ga wannan bawan Allah ya bayyana, ya ce masa kai ne Asif dan Barkhiya? Ya ce to Allah ya ce in zo in same ka anan, ka je da kai fada na, kai zaka gaje ni bayana. Ya ce to murnan Allah. Annabi Suleiman ya zo da shi, ba Dawud ba kamar yadda nake faɗi bisa kusa. Ya zo da shi ya zauna. Shine lokacin da ya aika da wasiƙa ya ce sarauniyar Saba ta zo masu, Allah ta'alu alai wato musulmi, wanda aka ce alhuda wanda ya bashi labarin ya je ya ga wata sarauta da sarauniya tana da mulki da sauransu, amma kuma dai ba su san Allah ba. Sai yake alhuda da wasiƙa ya je kai, sai wurga ta kamar yadda aka ce Umar abu ka ga mai za su yi, ya ɗauka ta karanta, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayhi wa atuni muslim. Ta ce to kamar wannan ba sai na kawo muku kisan. Sai ta ce to za ta gwada ta gani wannan annabi ne ko annabi ne ko sarki ne. Sarki in sarki ne yana neman ya sallar akan mu ne ya danna mulkin sa akan namu, in ko annabi ne ba za ka zan gwada. Sai ta aika da kaiwa dukiya mai yawa. Suleiman alaihi salam ce da dukiya ne kuke ƙarin abin da Allah ya bani ya fi naku, ku zo mun muna kula musulmi. To sai ce ma da ta sai ce ainihin wa zai zo mana da karaga mulkin ta. Sai wani takadarin aljani ya ce zan zo maka da shi kafin ka sauko daga karagarka. Sai wannan Asifu dan Barkiya ya ce kafin ƙifta wani ido zan zo maka da shi. Sai gashi a wannan alladhi kana indahu ilmu min alkitabi kenan. Shi ko amiru min an ce alladhi indahu ilmul kitab, ba ilmu min alkitab. Wanda idan Suleiman ya za da zango, alhuda ne yake cewa daidai nan aka tona akwai ruwa, duk shi yana gani shi wannan alhuda huda sai ce mishi daidai nan an tona ruwa, sai a tona akwai, in an tona akwai ruwa sai a tona sai a samu ruwa. Shi ko Ali duk inda ruwa yake ya sani. Shi ya tona Abaru Ali tun lokacin sa har yanzu a Madina suna nan suna kwarar ruwa. Akwai rijiyar sa ma nan a Kufa. To inda ruwa yake shi zai kalla ne kawai tona ruwa, ya sa akwai ruwa. Shi ne mai cewa ma da ba duk mutane kada su ce yana sihiri ba, sai ya fito musu da wuta daga ruwa. Yanzu ga lantarki da mara gani. To a lokacin da ya yi lantarki ya ce a dabo yake, Kila zai lantarkin da ba waya ma. To kage, to shi kenan. Ina gaya muku ne, shi Suleiman alayhi salam shi ma ya gabatar da Asif, ya ce bayansa da Suleiman ya rasu, mutane suka ce, a to ai Asif ɗin nan ai mulki dama sai dan manyan mutane, shi wannan kullum bai da wani aiki sai sallah da zikiri. To da ake zikirori da shi na nuna dai gaskiya gara dai mu zaɓi ɗan wane jikan wane, shi bai kamata a ce ba babban mutum ne ba, shi kawai mutum mai an ji dai iyayensa mutanen kirki ne, amma ba su da dukiya, ba su da mulki. Sai Asib ce to bari mu bar ku yi hukunta hankalinku. Sai ya koma dajinsa ya ci gaba da halwansa. Suka zaɓi wanda suke so, suka yi abubuwan da suka dawo suka ce ai dama Suleiman da sihiri ya mallaki duniya, wai ga yana da wani hatimi, ya zama mutane za ce hatimin Suleiman da shi da mallaki aljanna, amma suna zanen sai wannan hatimin Suleiman wai da shi ake ya mallaki aljanna. Wato suka ce sihiri yake, alhali ba sihiri yake ba, Allah ne ya sare mashi. To kun ga duk mulkin Suleiman da ya ce ga wanda zai gaje shi ba a bi ba. Haka ban duk annabawan nan ba wanda aka bi magajin, saboda haka manzo Allah ya san ba za a bi ba. Kun ba ma ɗaya ba biyu ba ya saga musu ba za su ba, don sun sha tambaye shi ma. A ko da misali muƙaddara annabi bai ce bayansa ga wanda zai gaje shi ba, bisa hujjan hankali ya kamata su tambaye shi, tunda ana tambaye shi abubuwa da dama. Ba ga yas'alunaka yas'alunaka yas'alunaka, ga suna alqur'ani birjik, yas'alunaka ma za yunfiqun, yas'alunaka anil mahid, yas'alunaka kaza, ga sunan ga sun sai a ga musu. Amma ga ma da kansa mai Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Wata mata ne mijinta ya sake ta, ne ya mata zihari kai, wanda auren su in ta iya mata zihari sai ta zauna ba miji har ta mutu. To ta kawo ƙara, ya ce shi ba a saukar mashi wani abu daga sai Allah ya saukar da. To in har kaman ma batun wai mace an mata zihari Allah zai saukar da aya, to ina ga a ce bayan shi waye zai gaje shi? In ka ce ma ba aya sai mu ce kai makaho ne, kai makaho ne. Saboda mene? Kai ba za ka ga aya ba saboda ba ka son aya. Al misali ayan ya ayyuhal ladhi ya ayyuhan ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka, balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fa ma ballagta risalata wallahu yasmuka bainan nas. Ka duba har tafsiran mutane duk sun ce ta sauka dangane da walayan Ali. Na taɓa jin muna kallon wani program ne ake a talabijin mubashir, mutane suna bugawa. Sai suka tambayi wannan sai da Kamal Haidar yake program ɗin a Alkausar shekarun baya. Sai wani ya buga waya ya ce kuna cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, kuna ce fi wilayati Ali ne, to in ai ba a rubuta Ali ɗin ba. To sai suka ba shi amsa da hikima, suka ce thaniya thani fil idh huma fil gari idh yaqulu li sahibihi inna la la ta'zan inna la mara. Wani ne sahibi? Yace Abubakar ne. Ce an rubuta ne a nan, a ina ka gani? Yace a hadisi ne. Ce wannan ma a hadisi ko haka ba ne? To da ainihin a ruwaya ta zo balligh ma unzila ilayka, su waɗanda suke zamanin sun san abin da take nufi. Balligh ma unzila ilayka fi wilayati Ali, abin da aka sauraka a ce nasabta Ali a matsayin magaji, to ka isa. In ko baka yi ba, kamar baka isa da sakonsa ba. In mutane kake jin tsoro, Allah zai kare ka, ba su iya maka komai ba. To sannan kuma haka inna ma waliyukumullahu ɗin nan duk su ta ƙoƙarin su ce wai wa yu'tuna zakata wa hum raki'un, sai ya gagar fassaruwa, sai dai ka fassara shi da abin da ya sauka akai don abin da yake nufi. Cikin hikimar Allah, Allah yakan ɓoye abubuwa wanda ke su mutanen da suka sun sani tafsiri zai zo da shi. Haka kuma al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, ta sauka dan ranan gadir. Al-yawm ma'anansa al-yawma akmaltu lakum dinakum bi wilayati Ali wa atmamtu alaykum ni'mati bi wilayatihi wa raditu lakum al-islam dinan bi wilayati Ali.
Wato addinin da ba walayan Ali, to Allah bai yarda da shi ba ke. Saura mutane su tawili duk lokacin da kai magana, maimakon su shirya sai su neman su ta maka tawili, ai ka ce kaza, ka ce ma mutane kafiri. Ba mu kafirta kowa ba, ba mu kafirta kowa ba. Abin da muke ce maka shine manzon Allah ya yi wasiya, kuma wajibin ka ne ka bi. In ka baka bi ba, za ka gamu da Allah, ba ka da uzuri. To ka fi su wani sani ne ba su da suka ga annabi ma ya faɗa, amma sai ba su fahimci haka nan ba, sun fahimta ba su bi ba ne. Ya za a yi mutane irin su wani a ce ba su bi ba? Komin matsayinsu, tun da ba annabawa ba ne, ba masumai ba ne, suna gidan gwaji, an gwada su, wasu sun ci, wasu ba su ci ba. Amir bin a wata rana ya taɓa cewa a masallaci, ya ce a cikin kuwa ne yake shaida manzo Allah ya ɗaga hannuna ya ce ni ne za a bi bayan annabi? Mutum 30 suka ɗaga suka ce lallai haka aka yi a gaban mutane. Sai ya dubi wani dattijo sunansa Mu'az bin Jabal, ya ce Mu'az, ba kana wurin ba? Sai ce ai ka san na tsufa, na manta abubuwa. Sai ce to in dai ƙarya kake yi, Allah ya jefe ka da alaman da rawani ba zai rufe ba. Ba zan gwada muku da ido na ba, balantana ku ɗauke ni hoto ku ce gashi. Sai ƙulu ya fito tsakanin idanuwansa guda biyu, ƙaton ƙulu. To ka san in ya so sa rawani ya rufe ƙulun, me zai rufe kuma a lokaci guda? Yawa, zai rufe idanunsa ke. Saboda haka dole ya ƙyale ƙulun ƙato. Daga nan ya abu ya mishi tsanani, gashi har ma ya mishi addu'an cewa Allah tsawaita ransa kuma ya gajiyar da ganinsa. Haka ko ya kasance. Sai aka gan shi yana daddafa garu, yana cewa daga yau ba zan sake ɓoye abin da na ji annabi ya faɗa dangane da Ali ba. Lalle ya faɗa, na ji kuma na ke. Saboda wannan addu'an ta kama shi. Amma daga baya ce ya tuba, yana faɗa, ya san haka, amma dai wannan ƙulun dai bai baje. To kun ga kenan ashe an sani, an san haka nan ɗin. Ka ce mana wai mutanen lokacin ba su sani ba, kana tsoro ɗan kanka ne. Amma gwaji ne, an gwada na farko, an gwada na, ana gwada na ƙarshe. Kai ma yanzu ana gwada ka. Ya rage maka, kai za ka karɓi wasiyan annabi ko kuma za ka ce a kai za ka bi sunnan waɗanda su ba su bi ba, kai ba ka yadda ba, ya rage maka kuma. Amma kai mana tawili ka ce mun kafirta mutane, sai dai tawili kai mana, amma ba mu kafirta kowa ba. An tambayi Ali dangane da wasu ka tambaye shi, to lokaci na ƙurewa, magana ta yi tsawo ko? Ok. An tambayi wata rana, wasu mutane suka tambayi Ali dangane to ya za a yi dangane da wasu suka gabace ka suka zauna a wannan matsayi suka ce su ne halifofi. Sai aka ce sai da Ali ya dubi mutanen, ya dubi fuskar su, ya ga zai iya faɗan magana. Sai ya ce to wanda ya sani da wanda ya ji annabi ya faɗa kuma ya san haka ne, zai game da Allah ba uzuri in bai bi ba. Amma wanda addini ya je masa aka ce masa dama annabi bai wasiya ba, saboda haka haka nan ya bar duniya ko mutane suka zaɓi ya bi a haka nan addininsa tsakaninsa ga Allah, yana da uzuri wajen Allah. An fahimta? Haka Ali ya faɗa. Ya ce wannan wani mabiyan ya ce tun daga nan muka samu waraka, amma mun ga wasu duk wannan maganar ma sun ji haushin magana. To idan an ɗauke maka uzuri a da can baka sani ba, to yanzu in ka sani ba, an ɗauke uzurin ko ba ɗauke ba, ya rage maka ko. Hankali ba zai da cewa annabi bai wasiya ba, bayan za a yi koyar da komi, amma ga wani abu muhimmi wanda rayuwanku yana tare da shi, Amma ku bari kuma inni tarikum fikum ma in tamassakuma bihi lam tadillu abada. A wannan a ranar gada ya faɗa, ya yi ta maimaita wannan kuma. Zan bar muku abin da in kuka riƙe su ba za ku ɓace ba har abada. Kitaballah wa itrati ahlul bait. Duk sun rawaito. Mai wannan yake nufi? Wayannan a'imma din su za a fassara maka alqur'ani. In ka riƙe alqur'ani ba su ka ɓace. In ka ba kuma za ka riƙe su ba alqur'ani ba. In ma ba mu saboda wani ya riƙe su ba alqur'ani ya ɓace. Don manzo Allah ya gwama su. Ya gwama man sai ya ce ka hatai ne ya gwama sababinsa guda biyu. Kun san sababa? Manuniya ya tsabuna sai haɗa na damansa da hagunsa ya gwama. Ya ce kamar haka, ba zan ce kamar haka ba, ya gwama sababa da wusta, don wusta ta tana kusa da sababa amma ta ɗaran ma sababa tsawo. To sai ce ba kamar haka ba ne, wato kamar haka sai ya gwama sababa ta yi ne, wanda yake nufin daidai wa daidai suke da alƙur'ani da itira. Ba ka ɗaukar alƙur'ani ba itira, ba ka ɗaukar ƙur'ani ba itira, ba ka ɗaukar alƙur'ani ba itira, ba ka ɗaukar itira ba alƙur'ani. To kuma duk suna da hadisai dangane da Ali daban-daban, har da Aliyu ma'al haq wal haqq ma'a Ali, Aliyu ma'al Qur'an wal Qur'anu ma'a Ali. Duk ga su da rubutu ya rage ma mutum. Sai su ce wai son rai ne wasu ke bin Ali, son rai ne, hawa, ahlul hawa, in ji wasu, wai ahlul hawa ne, wai su masoya Ali ahlul hawa ne. To sun ɗauko sunan da shi suka yi in kyamama ma mutane wani abu da an magana sai wani shi'a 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 shi'a. To mene ma'anin shi'a din? Me ma'anin shi'a? Ba ta da ma'ana ne? Su sun ba ta mummunan ma'ana ne, amma a je ga kalma a luga a gani. Ba ta zo alƙur'ani ba? Wa inna min shi'ati la Ibrahim. Wane ne Ibrahim? Shi'an wane ne? Shi'an Nuhu alaihi salam. Kuma Allah ta'ala ya ba labarin inda Annabi Musa ya fito ya ga wani na ƙoƙarin, wani dogari yana ƙoƙarin ɗora ma ba Isra'ila ka. Allah ta ce hadha min shi'atihi wa hadha min aduwi shi'ati fa fatagadha alladhi min shi'ati alladhi min aduwi. Wanda yake magoyin baya da kuma maki. Kaga menene akasi ko opposite, menene ainihin kishiyan shi'a? Ku gaya ma. Adu. To wannan an ce shi'atu ahlul bait. To in kai ba shi'atu ahlul bait ba ne, kai aduwu ahlul bait. In ma ka ce shi'atu Ali ne, to in ma kai shi'atu Ali ko kai aduwu Ali, amma ba za ka gwama biyu ba. Kuma bayan za a yi ka so maƙiyin Ali ka ce kuma kana son Ali. To ku shaida mu ta mu magoya bayan Ali ne, magoya bayan Ahlul Bait ne. Mun ce addinin su shine addinin mu, abin da suka faɗa shi muka faɗa, haƙƙi na gaskiya na tare da su, suna tare da gaskiya, kuma su za a bi ɗaya bayan ɗaya. Kowane lokaci akwai imamin zamani, yanzu zamani alƙa'im ne a jalallahu faraja. Muna fata Allah ta'ala ya gaggauta bayanansa. Wannan lokaci namu, wannan wani abin da muke faɗi, mun a lokacin muna tatar da junanmu ne. Amma da nisa nake wannan magana, ko da ke ina yin magana da ku ne, na san an kan sajjala ne a shiga yaɗawa. Aka shiga yaɗawa kuma yan hayaniya su ta tai kamar da suka saba yada, sukan cire ma wani ɓangare su ɗayan su ce juna su ta surutu, ya rage musu. Amma muna faɗin wannan ne domin mu fita haƙi. Lalle duk da yake an ce lalle wanda baya nan ya faɗa, wanda ya je gama, na ba tsarki wanda ya je gama wanda bai ji ba. Kaga wanda ya ji ba yana filale da wurin ba, wanda ya ji labari ko labari ka ji, to lazimin ka ne ka isar da wannan saƙon. To mun ji mun sani, mu kuma mun isar. Kuma wannan taron namu na murna ne na tunawa da wannan lokaci. Muna fata Allah ta'ala ya maimaita mana.
Yi wannan idi a lokaci a shekaru masu zuwa, mu kuma ga lokacin da al'umman nan duk gaba ɗayan zakatan za su koma ya zuwa bin wasiyan annabi, a ɗoru bisa turban bin annabi da ausiya ɗinsa. Mun Allah kuma ya gaggauta ga bayyanan da wanda da bayyanansa ne za mu samu faraji. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum.
Wani ango
Ya sami. Sauran ɗayan. Ya yi.